Wallahi ko Umma, ni a nan ne da aka sanar min da batun makarantar ma na ji wani irin yanayi. Ai baka isa ka ki zuwa makaranta saboda wannan yarinyan ba wallahi. Wucewa suka yi yana ta tunani. Ita ma Rufaida tunani kawai take kan maganar da ta ji. Maganar ta ne dawo da shi daga tunanin da yake. Yaya, wai tafiya za ka yi ka bar ni? Nan take hawaye ya fara zubo mata. No my baby, ai ko zan tafi sai dai in tafi da ke. Yaya, na ƙoshi da abincin nan, mu je mu kwanta. Tare suka tafi ɗakin shi suka kwanta, yana rungume da ita tsaf, tana ta masa surutu har bacci ya ɗauke ta. Cewar sarufi sarkin surutu. Ya manna ta a kirjinsa tare da addu'ar Allah ya raya su tare har su yi aure shi da rufinsa. A haka shi ma bacci ya kwashe shi, ba su farka ba sai la'asar. Yana tashi ya tada ita, wai ya tada ita, yi mata brush inda suka yi alwala tare. Ya ce, to bari in je masallaci na dawo, ki sallah a nan. Jawo shi ta yi tare da haɗare, ta ƙara ɓata rai ta ce, wallahi ba zai yi ba, babu inda za ka je, a nan za ka yi sallah, in ba haka ba sai dai ni ma in bi ka masallacin. Ai kuwa ba yadda zai yi, haka bai je masallaci ba. Da ya ga da gaske take, dole a wurin ya ja su suka yi sallah. Ƙarshe dai kuwa a kan shi ya hange ta gefe guda tana buga game ɗin da take bugawa, yana taya ta. Surufi sarki rigima, zan ga yadda za ki yi idan ya tafi. Ai lallai kam. To shi kenan. A safiyar Monday da ya kasance inda yaya ya farka da taimakon alarm ɗin da yake wayarsa, tsaki ya ja tare da shigewa toilet inda ya je wanka, ya fito da ɗaki Rufaida ya tarar da ita tana bacci hankali kwance. Ya kalli agogon ɗaki ya ga 7 saura. Matsawa bakin gadon ya shafa gashin kanta tare da cewa, baby love, tashi. Ji ta yi yana tashin ta, juyowa ta yi ta ce, ya menene ne? Ce, time for school, you get yourself ready, okay? No yaya, I'm not going anywhere. Kamar yaya? Yau fa Monday ne kuma fa kin san dai idan baki je school ba Uncle Sani zane ki je. Jin hakan ya sa ta miƙe, ya ɗauke ta ya kai ta har ban ɗaki, ya mata brush inda ya haɗa mata ruwan wankanta, ya mata wanka, ta zai wanke ta, ya naɗo ta a tawul kamar wata jaririya, ya zo ya shirya ta a cikin school. Ganin sun kusa makara ya fito da mota. Yana fito da mota wadda ya daidai da zuwan su Maryam suka shiga suka tafi. Sun tsaya sun ɗauki Sa'adatu inda ya sauke su a school. A gurguje ya gama komai. Ƙarfe 1 na ga motar ta sake parking a parking na wurin park na school ɗinsu, yana jiran su Rufi su fito domin ya kwantar da kanshi ne akan sai dai na jin kira'ar Ahmad Suleiman cikin Suratul Bakara. Tunanin duniya ne ya ishe shi, ya san dole sai ya tafi Canada nan babu makawa. Sauƙin abin ma yanzu an ce abubuwa sun zo masa da sauƙi, ga kuma zancen BUK da za su tafi, sannan kuma ga brother ma zai tafi can, za su tafi Canada tare. Shi babban abin da ya fi damun shi shine zai tafi ya bar matar shi. Da wannan tunani ya ji an buɗe motar an shigo. Maryam da Sa'adatu suka gaida shi ya amsa. A gefen mutumiyar tashi kuwa a ɓata rai ta kasance a gaban motar shi. Lokaci guda ya lura, ƙyale ta yi saboda baya son tambayar ta a gaban su Maryam ɗin. Ya ja mota suka fice har gate. A bakin gate ɗin ƙarshe ne na school ɗin kawai suka bi, inda ya parking a inda ake sai da fom ɗin nan. In tambaya, na ne ake sai da fom ɗin nan naku a gurin nan ne? A wurin accountant ne, cewar Sa'adatu. Ya ce, to mu je ki raka ni baby love. Ba za ni ba, ta yi magana haka. Tafiya yayi yana tunani, lallai kan koma me aka yi mata to babban abu ne, duk yanda duk son Rufi da yawo. Haka ya isa ofishin nan da sallamar sai ya shiga, suka gaisa da accountant ɗin nan, ya biya kuɗin fom ɗin nan guda uku, aka bashi receipt, ya sanar da shi exam ɗin nan yana zuwa very soon. Da har ya fito mota ya nufa ya shiga, bai bata lokaci bai tada mota suka tafi. Wadda ya je daidai Tarauni da ya parking a gefen titi, inda ya shiga wani wuri, kasancewar komai ya yi na wurin akan hanya ne. Sai da suka iso gida sukuna suka ajiye. Sa'adatu ya miƙa mata leda ɗaya tare da ce mata su gaida su anti. Ta shige gida tana murna. Haka ta kasance da Maryam ɗin ma. Suna shiga gida da ɗakin ta ta wuce duk.
Yana lura da yanayin ta yadda ya zauna a dining yana jiran ta, kasancewar ya san nan za ta zo. Shiru, bata fito ba har ƙarfe 3 daidai, inda ya ɗauki ledar da ke da ice cream ɗin nan wanda ta fi buƙata, wato shawarma. A bakin gadonta ya ganta ta yi tagumi hannu biyu, alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Inda ya iso inda take ma bata sani ba, sai da ya durƙusa gaban ta. "Ki haƙuri, baby love, wa ya taɓa min ke ne? Nema na taɓa shi." Kuka ta fara yi mishi, abinda baya so kenan, kukan Rufaida. Da ƙyar ya samu ta shiru, yana tambayar ta, "Faɗa min me aka yi miki?" "Yaya, ba 'yan ajin mu ba ne suka ce wai ba wani ƙarya nake, ba za ka aure ni ba saboda kai babba ne, wai ne kuma in ka girma kai ma za ka daina so na?" Rungume shi ta yi, dariya ne ya so ya ƙata mishi kaɗan. "Baby love, duk wanda ya faɗa miki haka ƙarya yake yi. Ni naki ne har abada, kuma ni ne mijinki, kin ji?" Da haka ya samu ya lallaɓa ta, ta ci abinci, ta shiru, ta shirin islamiyansu, inda ya raka ta har wurin gidansu Maryam. Ya dawo yana falo, shi kaɗai ya san abin da yake ji, kasancewar 'yan gidan ba a cika ganin su ba sai dare, saboda duk ma'aikata ne, yara kuma sun tafi school. Tunanin da yake kenan. Rufaida lamarin ta kan bashi mamaki duk da ƙarancin shekarunta nan din ma haka, amma ta sauna abu game da rayuwa. Suna tafi Rufaida ta ce, "Yawwa Maryam, ne kan yaushe ne sunan bebin gidanku, gobe ko jibi?" "Ranar Wednesday ne, in ji ummanki." "To zan karɓo mana kuɗi mu je mu siyo cingam mu kai wa 'yan ajin mu a Islamiyya duka, in ya so party za mu yi." Suna hiran su gwanin ban sha'awa har suka isa gida. Kamar kullum dariya suke, sun shirya tsaftace domin su je su gaida Umma da Baba. Umma ne ta miƙa mata leda guda uku, ta ce mata ta ɗauki ɗaya ta ba wa sauran 'yan uwanta kowa ɗaya. Ko gida bata tsaya ba, ta bar school bag ɗin nan nata aure, inda yaya ne ya ɗauki jakar ya bi ta a baya. Yau din ma dai bayan ya ɗauko su sun dawo ne suka karɓi kuɗin abin da za su siyo na cingam suka tafi siyowa suna farin ciki. A daren ranar Talata bayan sun dawo daga Islamiyya ne ta ɗauko kaya da takalmi da 'yar ƙaramar jaka ta ajiye a gefenta da ta ƙara musu kallo. Komai ya yi daidai kayan da yake ciki. Ta fito da 'yan kayan kwalliyar ta nan ne ta ga babu jambaki. Zaro ido ta yi ta ce, "Kai, ni kaina na tsorata ma, me ya faru ne kam? To da me zan yi kwalliyar? Lallai kam ka ji surutu fa." Kan a tafasa wai za a ƙone. Hulanta ta sa kawai wadda ya kasance gown ne red color, inda ta kwasa da gudu, bata tsaya ko ina ba sai ɗakin yaya, inda ta leƙa bata gan shi ba, ta hango key n motarsa ta ɗauka ta yi waje da gudu. A waje ta same shi, ta miƙa masa key, ya gam ya kalle ta. "Me ya faru?" "Jambaki ne fa ya ƙare, kuma ni da me zan yi kwalliya gobe?" "A'a, to ki bari goben da safe." "Ai bai ma ƙarisa ba kawai, ba wani abu." Ta ce, "Ba zai yiwu ba gaskiya, babu yadda zai yi." Bai musu bai shige suka wuce. "To yanzu ina za mu je?" Cewar shi. "Mu je supermarket, ƙawata ta ce akwai kayan kwalliya." Suna isa ya fito, suka rufe mota suka hau zagayawa, inda suka ci gaba da tafiya. Gefe guda ko suna zagayawa ya hango wata 'yar budurwa da ba za ta wuce 17 ba. Kusa da ita suka karisa, tana kallon su, a zuciyarta ta ce, "Amma yaran nan sun haɗu wallahi, sai dai na san da kaɗan yaron nan zai girme ni." Tana wannan tunani ta je suna ta ji yana binta da gudu. Tunanin ta ji ina matan abin nan, ina kika shiga ne, baby love? Da ƙyar ya kamo ta, sun burge ta, tace maybe sister shi ce. "Ya ka ga wani teddy mai kyau, ke da kika zo sayan kayan kwalliya, menene ruwanki da wannan?" Turo baki ta ce, "Ina, ai ni ma ina son wannan baby." Haka ta ci gaba da kukanta sai da ya ce ta ɗauka tukunna ta zai da gudu. "Amma fa ki haƙuri please da wannan abubuwan, baby love." Ta yi ki haƙuri da abin da ta yi miki, damuwa ne da ita. Ta sayi masa, "Babu damuwa." Murmushi ta yi kawai. "Zan iya samun namban ka saboda na yi magana da baby love ɗinka?" "Ba damuwa," ya rubuta mata ba tare da ya kawo komai a ran shi ba. A ɓangaren Rufaida kuwa, tana gani ta ga yayanta ya juyo kawai ta gan shi kusa da wannan budurwa mai suna Zainab. "Yaya, me kake a nan?" "Babu komai, baby love." Suka je suka ɗauki abubuwan da ya kawo su suka wuce suka je gun bill. A nan ne fa zai ta yi ƙoƙarin biya musu. Rufaida ta doke hannunta ta ce, "Ba masu." Cikin tsiwa take magana, "Nema hubby na zai biya mini ai." Mamakin yarinyar take ji, mamakin yarinyar take ƙwarai ƙwarai inda take a jikinsa, shi kuma ko ya damu. Wannan kenan. Ina miƙa gaisuwa ta ga duk wasu group group ɗin da muke da su.
Gaisuwa da fatan alkhairi. A ci gaba da labarin namu ko da misalin ƙarfe 9 na safe Rufaida ta yi shirin ta, sai juyi take kan gado. Addu'ar tashi daga bacci ta inda ta karanta kamar yadda aka koyar da mu: "Alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Tana durowa duba gado ko ta sa slippers ɗinta inda ta shige toilet bayan ta gama komai, saboda faɗan da yayanta ya mata kenan akan tashi ta yi brush. Tana wucewa inda ta yi yar waƙar ta, ta buɗe ƙofar ɗakin sanda ta faɗa gado ta ce, "Kai yaya, ashe baya nan ba." Ta fara knocking a toilet ta ji shiru. Sama ta wuce inda Umma ta ce, "Umma, ina kwana?" Fuska a sake ta ce, "Lafiya lau matar yaya." Turo baki ta bayan na je ɗakin shi kuma na ga baya nan, ya tafi ya bar ni. Zo ki zauna, zan je in duba shi a waje. Baya waje, ki zo ki je inda ya je. Tahowa ta yi da sauranta ta zauna. Umma ta ce, "Yayanki ya tafi makaranta kuma tun da nisa ne, amma dai zai dawo." Kamar ƙaran da na ji ta sa ne ya sa na yi saurin juyawa kaɗan waya na ya faɗi. Kuka take kamar ranta zai tafi zai fita. Ni kaina sai da ta ban tausayi. Umma ta tausaya mata sosai tun tana ba ta haƙuri har ta gaji. Saukowa ƙasa ta yi ta je ɗakin shi ta da gudu ta hau gado. In ka ganta duk ta galabaita, bata ci abincin rana ba, har na dare ma bata ci ba. Kamar wasa wasa washe gari ma ta ƙi karyawa da safe. Baba ne yana saukowa leƙa ɗakin ta ya wuce ya gabata ciki, kai tsaye je ɗakin yayan nata, ya tabbatar tana cike, ji ƙofa a rufe. Ya haura sama ya ɗauko key, inda ya zo buɗe key ɗakin ɗin. A kwance ya ganta bata ko motsi. Da gudu ya shiga inda ya duba, ɗaukar ta kawai ya sai asibiti da yake da fayil nasu da komai. Emergency aka shiga da ita don bata taimakon gaggawa, aka sa mata oxygen, sannan aka yi mata duk abin da aka yi mata, aka samu ta farfado, aka sa mata alluran bacci inda aka jona mata ƙarin drip. Yana fitowa a daidai lokacin ko family sun fara zuwa, ya ce, "Ina babanta yake?" Honorable ya shi da kasancewar shi baban ya shiga masallaci. Suna zuwa ce masa, "Abin da ke damun yarinyan ku ya wuce tunani, ya kuma wuce yanda ake tunani. Damuwa ne ya kama ta, don haka abubuwa da yawa za su iya faruwa da ita, sai a kiyaye. Tana farkawa a zuba mata tea mai kauri ta sha." Hanjinta ya buɗe saboda bata ci abinci ba. Miƙewa ya tare da miƙa wa doctor hannu ya ce, "Thank you very much, doctor." Ummu gida ta koma domin kuwa ta haɗo abin da ake buƙata, ta bar Anti Rakiya a wurinta. Sun yi tagumi, in ce Allah sarki dan uwa rabin jiki. Yaya kaɗai take ambato, duk suka matso kanta kusa da ita. Sannan Rufaida kau da kai ta yi, "Ni dai ku kira min yayana." Shi ɗin ma a ɓangaren shi lokacin da suka sauka ga baki ɗaya ba shi da wani abu. Hawaye ne ya zubo masa ya ce, "Ba za ka gane ba ne, ba za ka gane me nake nufi ba ne. Na yi ƙoƙarin jurewa. Idan ni na yi ƙoƙarin jurewa, ita ba za ta iya ba. Ba ta da shekaru, ka san fa mace ce, tana da zuciya mai rauni." Wayar shi ya jawo domin kiran baban shi, nan kuwa ya sanar masa cewa sun sauka lafiya. Ka kira ka ji, ka dai kira ka ji lafiyar su Rufaida ko? Yanzu nake shirin domin na yi haka. To maza ka kira su. Gaban shi ne mummunan faɗuwa ce, "Brother, ban gaya maka ba." Tare da nan badan nan Umma kawai ya suka gaisa ce, "Ina Rufaida?" Ga ta nan. Ta miƙa mata wayar. Kuka take tare da karɓan waya tare da cewa, "Hello yaya." "Na'am baby na, ya kike? Ba ka tafi ka bar ni ba?" Ba zan daɗe ba, zan dawo ai. Kina cin abinci ko? Likita ya ce sai an jima. Waye kuma likita? Bani da lafiya, an kai ni asibiti. Daurewa ya bata haƙuri inda ya ci gaba da ya mata magana, ya ce ta ba ma Umma waya. Nan ne Umma ta faɗa mishi abin da ya faru. Bayan kwana 2 ne Rufaida ta ɗan samu lafiya, an dawo da ita gida. Suka shirya sun sa uniform nasu domin tafiya makaranta, sai dai babu Sa'adatu. Ta ce, "Kina nan, yaushe zaki gansu? Baki ma san sun koma Gumel ba ne, dan an ba wa mahaifinsu sarauta a can. To bari wata rana za mu kai musu ziyara." Har time ya zo ƙarshe, sun yi sabbin friends, kasancewar ba class ɗinsu ɗaya ba ne. Ita Maryam tana A ne yayin da Rufi take C. Sun zama tamkar menene tip taya. Rufaida da Fatima M Tahir da kuma Fatima Ai da Kata. In can kuwa suna nan suna ta karatun su hankali kwance, amma dai maganar yaya na nan a bakinta. A gefe guda da na leƙa Kanada kuwa, dukansu sun samu semester guda kenan.
Yaya yana nan kwance a three-seater da yake falon su, inda ya gama komai ya kira sabuwar namba. An kira shi, sabuwar namba ne ɗauka tare da sallama. Ta ce, "Baka gane mai magana ba ko?" In ya amsa mata, ta ce, "Zainab ce wadda kuka haɗu a gurin shopping a Naija. Ka gane ni?" Ya ce, "Eh, na gane ki. Na shigo garin ne kuma nema karatu zan fara." "Ok," kaɗai ya amsa mata da shi ya kashe waya. Ba laifi sukan ɗan gaisa ta WhatsApp, don ta gane ba mai son magana ba ne, saboda haka bata cika damun shi da surutu ba. A gefe guda kuwa a Najeriya, "Malama da kin ishe mu, baki da zance sai na yaya yaya," cewar su Fatima. Dakata ta ce, "Ai gara ma ya dawo kowa ya huta." Dariya dukansu suka yi, suka ɗauki hanyar komawa class. To, kwanci tashi babu wuya a wurin Allah, yau su Rufaida sun zana jarabawarsu ta junior WAEC, an zamo 'yan mata. Ba laifi. Iyaye kuwa sai abin da ya daɗu. Sun fito sun zauna gaban class ɗinsu tare da aminan nata, wato M Tahir da Dakata. Dakata. Suna hiran dawowar yayanta, sai ga Maryam ta zo. "To sarkin zuba, ni dai ara mini calculator ki, zan shiga exam. Kin cika su da hiran da ba ta karewa kullum koyaushe yaya yaya ko wataƙila ma shi ko tunanin ki baya." Kafin ta ƙarisa ta ɗauka da cewar, "Ƙarya kike wallahi, kice haka, ƙarya ne wannan zancen." Dariya kawai ta yi. "Malama mai ɗaukar taki, in kin fito za mu yi duk abin da za mu yi." Dariya suka yi dukansu lokaci guda. To bari mu waya can Kanada kuwa. Amma duka duka anan zan dakata cikin littafi na ɗaya, sai a min uzuri mu haɗu a littafi na biyu, littafin Rufaida, nan jin yadda za ta kasance. Ku nomi littafin kawai tare suke. Wannan littafin Rufaida kenan, littafi na ɗaya da ya kammalu a yanzu. Amma sai mu garzaya zuwa cikin littafi na biyun, wato Rufaida. Haka zalika kuma rubutawa Rufaida Yusuf. Don haka nake cewa mu je zuwa littafi na biyu wadda suka fito tare domin jin yadda zai kasance a cikin littafin Rufaida. Ga dai mutanen Kanada suna dai gaisawa da Zainab kaɗan kaɗan. To me zai faru? Amsar na littafi na gaba.